أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillah, yau Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu Alhamis, rana ta ƙarshe a mako da muke karanta wannan littafi mai albarka, a ƙa'idu sufiyati fi daw'il kitabi wa sunna, littafin da yake bayyana mana aƙidun sufaye da kuma auna su a ma'aunin littafin Allah Alƙur'ani da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna 3 ga watan Muharram na wannan shekara ta hijiriya da muke ciki ta 1443, a wanda ta yi daidai da 12 ga watan 8 na shekara ta miladiya 2021. Za mu tashi a tawassul wal istighathatu bil mashayikhi. Wato a aƙidan sufaye, wato akwai yin tawassuli da neman agajin gaggawa daga shehunai. Tawassuli, wato ka roƙi Allah subhanahu ta'ala, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka ce albarkacin shehi wane Allah ya maka kaza, albarkacin shehi wane Allah ya maka kaza. Kamar yadda Kirista in ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, ce in Jesus me, in Jesus name. Ya roƙi Allah kai ya ce kamun kaza, a'a, sai ya kawo shehinsa, abinda duk za a bashi ɗin nan ya biyo ta shehinsa, ya biyo ta me? Shehinsa. Ko kuma waɗansu ma suna cewa muridi ko mutum yana iya addu'a, ya yi ta addu'a, amma wai Allah baya saurin amsa masa, amma da zaran ya kira shi wani shehi na ɗarika, sai Allah ya yi gaggawar responding, sai Allah ya yi saurin amsawa, saboda wannan shehin da aka ambata yana da matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah, shine tawassuli da shehunai na ɗariƙa, shine abin da za mu yi yanzu. Wal istigathatu, da neman agajin gaggawa wanda ba mai iya maka wannan abun nan take sai Allah. Amma a ce da ka kira sunan shehi, to wannan agajin gaggawan zai samu. Misali, ba fata muke yi ba, wannan kwaltan da aka yi shi, wannan mutum ya kwalalo mota ma malam a guje, ya laluba birki babu, handbrake babu, kawai da ya kwalalo ta zarce nan, sai ina ne can gaba? Ku faɗa. Sai rafi, kogi. To irin wannan kwalala wanda ka yi, maimako ka riƙa cewa inna lillahi wa inna, ka ce shehuwa ne, shehuwa ne, shehuwa ne, ka riƙa neman agajin gaggawa ka kira shehin, to nan take za ka ga ɗauki. Shine agajin gaggawa, a emergency, abinda ba a iya jinkirta shi, abinda ba a iya jinkirta shi. Shi yasa ake akwai bambanci tsakanin al-isti'ana, neman taimako, da al-istighatha, da neman agajin gaggawa. Agajin gaggawa ba a jinkirta shi. Kana iya cewa wane da Allah taimaka mun da 10,000, in ce ka zo gobe, ko ba haka ba? Amma wannan mutum ne ya faɗa rijiya, gashi na ya ce da Allah a zo ga wani yaro ya faɗi rijiya, in ce a zo mun gobe ƙarfe 9. Ko ga gidan wani ya kama da gobara, a ce da Allah muna neman gudunmawa ne, gida ya kama da gobara, in ce da Allah a zo mun gobe ƙarfe 12 na rana. To kaga shi emergency, in wannan lokacin da aka nemi abun bai samu ba, in dukiya ce an rasa ta, in rai ne an rasa shi, in ma wani damage ne ya faru kawai. To shi yasa Allah yake cewa if tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin. Agajin gaggawa dare wajen Allah ake nema, dare wajen Allah subhanahu ta'ala. Ko mutum yana tafiya kawai tayan gaba ta fita.
Duk wa za a kira, aka ce da ka kira sunan shehi a wannan lokacin ana neman gudumansu, tun da dama sun nuna wa muridai suna tare da su. Suna kuma ko shehin ya mutu ma yana da tasiri. Duk mun yi waɗannan abubuwa a baya. Yana da tasiri, yana sauraro. To subhanallah, to za mu ji waɗannan abubuwan gaba ɗaya insha Allahu a wannan darasinmu na yau. Kathirun minal ulama'i, za ka ji sau da yawa daga cikin malamai, za ka ji yufti yana ba da fatawa fi qadiyyati tawassuli, game da al'amarin da ya shafi tawassuli, neman tsanantuwa ko tsani, wal istigathati, da neman taimakon gaggawa, agajin gaggawa, bil mashayikhi, da shehunai, wasufiya, da sufaye, duna an ya ta'arrada li kulli ma ta'arradna lahu min mafahim, ba tare da ya yi la'akari da dukkan abubuwan da mu muka yi bayanin su da abin da muka yi a bijiro da su na fahimta, an i'tiqadil muridina fi mashayikhihim, game da yanda muridai suka ɗauki shehunansu. Wato shehunai, muridai mabiya shehunan nan sun ɗauki shehunansu da tasirin da suke da shi fiye da yanda kake zato, fiye da yanda kake tsammani, fiye da yanda kake zato, fiye da yanda kake tsammani. Wani yana da aƙida da ƙudurcewa da yadda da imani cewa in ya sa postan shehin shi a ƙofan gida, bala'i da musiba ma ba zai shiga gidan ba, postan kawai in ya manna ta. To yanda suka ɗauki shehunan nan nasu, mun karanta da ku kullum, kun gani kuna ji a rubuce, suna ɗaukan su wato su ne komai nasu ma kawai, su ne komai nasu. A alhalin a aƙidan musulunci mun san tarbiyyan da Allah ya nuna mana, duk musiban da ta same ka, duk musiban da ta same ka, ka ce inna lillahi. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk musibar ta ta samu musulmi, abinda Allah ya nuna mana alqur'ani, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah za ka kira a nan take. To amma wannan za su kira shehi, shehi, shehi wani, shehi wani, shehi wani. In ka je ɓangaren ɗan shi'a zai ce ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ko ya Ali, ya Ali. Za ka ji yana kiran wannan, ya Mahadi, ya Mahadi, ya Mahadi, yana kiran waɗannan. Kuma a situation inda bala'i ne ya saukan masa, ba a san kowannan bala'i shine ajalinsa, a lokacin ne za a ƙarfafa shi ya kira sunan wani Allah, ya kira sunan wani Allah a that very moment. Wataƙila musibar na ma nan take za ta halaka shi. Kaga bi ma'ana zai cika yana mai kiran wani Allah, zai mutu yana mai shirka, babbar shirka mai fidda mutum musulunci. Shine a irin wannan situation ɗin ka kira wani Allah. Subhanallah, kamar yadda na saba buga mana misali, abu ne zai samu mutum a nan kan kwaltan nan, amma don girman Allah ka kira shehinka. Shehin nan da ka kira na ɗariƙan nan, wataƙila a tarihi ya kai shekara 100 da mutuwa. A tarihi ya kai shekara 100 da mutuwa. Sannan kuma ba ma a nan ƙasan kabarin shi ke ba, ba ɗan nan ƙasan ba ne shehin naka, a wata ƙasa ce. Kana da yaƙini ya daɗe da mutuwa, amma musiba ta same ka a nan wanda ba a son ta kai minti 5 ba tare da an kawo maka ɗauki ba. Ka kira mutumin da ya kai shekara 100 da mutuwa, yana kwanci a kabari, ya ruɓe ya zagwanye, kuma amma wata ƙasa mai yake. Wani irin zuwa, wani irin fawa, wani irin matsayi ka bashi da kake so within minti 5 ɗin nan har ya taso daga kabarin Ya keto ƙasan da yake, ya zo Najeriya, ya iso Kaduna, ya zo titin Tafawa Ɓalewa wannan dab da Almanar, ya kawo maka ɗauki cikin minti 5. Wani irin fawa ka bashi don girman zatin Allah? Kuma let assume ku ɗaliban wannan shehin kun san kun kai 1000, kuma kowa shi yake kira. A lokacin da ka kira shi cikin minti 5 ɗin ya kawo maka ɗauki, wani ya kira shi a wata ƙasar da ba ma Najeriya ba. Wani ya kira shi misali a Maiduguri, babu dai wani abu na ok, a wala Yusuf ai baya ta can. Ina fata an gane ko. Wani ya kira shi ta Lagos, wani ya kira shi ta Sokoto ko nan Jos. Don girman Allah, ya fara zuwa nawa? Kuma zuwan da kake so ya yi ɗin, ya hau jirgin sama ya yanko tiket ya sauka airport, ko ya tashi kamar rocket da suke faɗa ɗin? To duka iri waɗannan, don girman Allah, Allah ya ba mu hankali ne don ya bambanta mu da dabbobi. Duk ran da mutum hankalin shi babu, Allah ma bai mu'amala da shi. Shi yasa majununin mutum Allah ya ɗauki alƙalami ma daga kansa. A riƙa tunani, a riƙa tunani da irin wannan. Wani irin fawa ka bashi, wani irin matsayi ka bashi? Ina jin abu zai faru da kai a nan dai, ina jin ba za ka kira mutumin da yake kaso nan ya kawo maka ɗauki ma ba.
Malam, irin wannan bayanin za su ce ai mutum ai ba za ka gane ba ne kawai. In kana kawo musu wannan bayanin za su ce ai.
E to ai shi ɗin ne suke cewa wanda bai samu tarbiyya ba, ai mun faɗa, ai kana ko aya ka ja sai ya ce ba za ka gane ba ne. Dama ai an ce ka aje ayoyi da karatun da kai a site, sai abun da shehi ya menene ya ɗura maka a ƙwaƙwalwa, ya installing, ya dictating maka, shine kawai za ka abin nan. Duka waɗannan abubuwan mun san shimfiɗansu, alhamdulillahi. To yanda suka ɗauki shehunan nan nasu, wallahi wallahi fiye da yanda aka ɗauki Allah, fiye da yanda aka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam. To. Wa man yanzuru ila al'amri ala ittisa'ihi, wanda ya kalli al'amarin aƙidun sufayen nan da kallo mai faɗi, ala ittisa'ihi mai faɗi, yudriku zai gane cewa anna shirkal musahiba littawassul bil aqtabi wal autadi, irin shirka da mutane ke faɗawa dangane da yadda suka ɗauki ƙutubai ɗinsu da watadai, wal istighathatu bihim, da yadda suke neman agajin gaggawa daga gare su, yu'iddu amran hayyinan. To za ka ga al'amari yu'addu, za ka ga ma al'amari ne ma mai sauƙi in ka san yadda dama alaƙansu yake. Iz ma qarannahu bi aqidatil muridina, domin yadda muka yi muƙarana, muka yi bayanin aƙidun muridai can baya da yadda ake sharɗanta musu kafin su shehi ya karɓe su, to za ka ga suna martaba ƙudurati sheikhihim, suna ganin shaihunansu suna da wata fawa, suna da wani ƙarfi, suna da wata ƙudura. Wa madadihim fi duniya, da kuma irin yadda shehunansu suke kawo musu gudunmawa a nan duniya, wa indal mauti, da irin gudunmawa da shehunansu suke ba su yayin mutuwa, wa ba'adal mauti, da gudunmawan da shehunansu suke ba su bayan mutuwa. Duk mun karanta ai. In shehi yana kwance a kabari, shi ya riga muridi mutuwa, to muridi na ganin shehinsa kuma yana halarta inda da suke zauna su yi karatunsu. In muridin ne ya mutu shehi yana nan, to shi kenan yana communicating da shehin shi. Mu yi wanda aka binne wani ko shehi ya tsaya aka watse, ya tsaya ya yi haka yana jin me yake waƙar, da ba sai ya yi haka ma ba, da ba sai ya yi haka ma ba, ya kamata ya yi haka kawai yana ji ai. In ka ga mutum sai ya yi haka, wato jin ma sai a hankali ne. Ina fata an gane. Ya ji yadda ake tambayan na kabarin, Duka ya tsaya don ya taimaka masa, wai in mala'iku za su kawo masa wani abin da masu tambaya zai taimaka. Duk mai waɗannan abubuwan. To suna da imani, muridai mabiya suna da imani shehinsu yana tare da su a rayuwansu na duniya, shehinsu yana tare da su a lokacin da shi muridin yake kabari, shehin shi yana tare da shi bayan mutuwa, yana tare da shi kuma a filin alkiyama. Suna da wannan aƙidan da yadda ƙwarai da gaske. Kuma duk abin da suke samu na ni'ima sun yi imani albarkacin shehinsu ne da suke bi. Duk abin da ya zo musu albarkacin shehinsu ne yake da suke yi. Shi yasa kake gani suke ɗaukan su ba da wasa ba fa. Key holder, za a yi wa mutum key holder ɗin hoton shehin shi haka, yana ganin wannan ma wani albarka ne. Manna stikan shehin shi a mota, ba ku san da wace manufa, ba ado ba ne. Za a samu kwastoma, za a samu kariya daga hatsari, za a samu abubuwa da yawa da kuke gani da makamantansu. Yadda Kiristoci suka yi imani da cross, za a rataye shi, za a sa shi a mota, za a sa shi a ɗaki, za a sa shi a ƙarƙashin filo, za a sa shi abun nan. Kuma wallahi, wallahi ni da idona na ga ɗalibi da muke tare a hostel, lokacin da muke karatu a hostel. Ina neman menene, na ɗaga filon shi na ga hoton poster na shehin shi ne, ashe ke sawa a ƙarƙashin filon. Shehunan ɗariƙan ne gaba ɗaya aka buga a lokacin, manya-manyan su aka buga, sai aka rubuta a saman ala inna auliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Nan kawai aka tsaya, ba za a ce alladhina amanu wa domin za mu shiga. Ina fata an gane ko? To hotunan shehin, ga shehi wani, ga shehi wani, ni dai yanda na ga hotunan su haka kaman kalanda, a sa hotuna, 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 hotuna. Ashe shi yake naɗewa da daddare sai ya ɗaga filo yana kwanciya a kai yana neman tabarruki. Wataƙila zai ci jaraba ba matsala, wataƙila zai riƙa samun fahami na karatu da makamantansu. Wallahi Allah na ɗaga, na ɗaga na gani. Wallahi nike ga muku, kuma ɗan Indonesia ne, ɗan Indonesia ne. To ban san a taƙaice da an yi nasiha ne kuma an ɓoye, an ɓoye. To haka za ka ga abubuwa sai a hankali, sai a hankali. To Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa bittali, to idan har ka fahimci yadda alaƙan suke da shekunansu, to based on wannan tusbihu qadiyatu tawassuli, qadiyya al'amarin wai tawassuli da su, aje ana roƙonsu, ana roƙon Allah amma ana ambaton sunansu, natijatan mantiqiyatan limarahilin mutatabi'a. To wannan sakamako ne wanda yake nuna cewa dama can akwai matakai-matakai da suka bi wajen ɗariƙar har kafin su zo yanzu suna neman agajin shehi. Wa indal mauti, no, afwan, afwan, min hidaril fikri sufi, abun ya samo asali ne daga menene? A aƙida irin na sufaye. Alladhi yu'addi bi sahibihi fi ghayabi shirk ko ghayahibi shirk, wanda wannan aƙidar tana jefa mutum cikin shirka mai duhu mai zurfin gaske. Wa yub'iduhu an haqa'iqil islam wa basatatihi shadida, sannan yana nesantar da mutum daga haƙiƙanin wato addinin musulunci da kuma sauƙin addinin musulunci. Walau annan nasa alimu ma asharna ilaihi, da mutane sun san yadda muka yi bayani a can baya, suna tunawa, in ji malam, suna tunawa irin sharuɗa da dokoki da ake sanya wa muridi kafin ya yi ya zo shehi ya karɓe shi. To da don ya yi tawassuli da shida ba komai ba ne, da in ka fahimci yadda suke sa muridai su musu biyayya da ɗa'a, da wannan ma ba komai ba ne, da wannan ma ba komai ba ne.
Mutumin da zai ce ka bar sallah ya ɗauke maka, da wanda za ka yi roƙi Allah ka ce albarkacin shehi a baka, da wanne ne ya fi hatsari? In dai har ya bar sallah don shehin shi ya ce ya bar sallah kuma ya gamsu ya batta ɗin, saboda an ce kada ya ja da shi, kada ya musa masa. To don girman Allah, don an ce ya yi addu'a ya ce ya Allah ka bani kaza albarkacin shehina, ai wannan mai sauƙi ne. In ka duba al'amarin a ce ya bar sallah ya bar azumi duka shehi ya ɗauke masa, ai wannan ma mai sauƙi ne in ka san yadda suke abunan sharɗanta musu. Na'am. Sannan ya ce wali kulli tariqin silsilatu mashayikh. Kowace ɗariƙa da kake gani, su ma ɗariƙun sufayen sufancin suna nan ɗariƙa ɗariƙa ɗariƙa. Akwai Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai Jelaniya, akwai Khallutiya, akwai kowane ɗariƙa in ka ɗauko suna da chain chain, wato wanda ya fara kafa ta wane, sai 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 wane, har aka zo gun shehinku na yanzu da kuke menene, da kuke ɗamfare da shi. Shi ma akwai ya ɗauka daga na gaba na gaba. In wancan ɗariƙan Hallutiyan kake ciki, akwai asali wanda ya kafa ta a can sama, sai wani, sai wani, sai wani, suna tafiya can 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 har a zo shehinka na yanzu, har a zo shehinka na yanzu. To idan ya tashi neman tawassulin, zai kirgo daga na saman yana sauka, yana sauka, yana sauka, duk ya kira chain wannan jerin gwanon shehunan, duk sai ya yi tawassuli da su, duk sai ya yi tawassuli da su. Akwai wani malami da ya faɗa a karatu lokacin da ana maganan tawassuli, don me yasa ɓarawo zai shiga maka gida, ka riƙa maimakon ka riƙa inna lillahi, ka riƙa inna lillahi, ka riƙa kiran shehinka, me yasa kake tawassuli da shi? Ka kira Allah direct mana. Sai ya buga on TV screen, on TV screen, sai ya ce ai shi tawassuli in ka kira shehi akan wani abu da ya taso maka, ba wai ana nufi shi direct ba ne ka bautawa. Ya ce misalin shi kaman ka ji ɓarayi sun shigo gidanka, sai ka ɗau waya ka kira 'yan sanda. Da ka kira 'yan sanda su kawo maka ɗauki, shin ya nuna 'yan sanda kenan ka nuna Allah ba zai iya ba kenan sai 'yan sanda? Aka ce a'a. Ya ce to ai haka shehunai da waliyai, ka kira su in ka ga musiba, ba wai don Allah ba zai iya ba ne ba, a'a ka kira su, a'a misalin shi misalin 'yan sanda ne kawai, ka ji motsi an shigo maka an abin nan, kai sauri ka buga waya ka kira 'yan sanda. To ai haka ne. To in dai ka ce wancan bai da kyau, to shi ma kiran 'yan sanda in ka ji ɓarawo ko mugu a gidanka shi ma bai da kyau, haramun ne, ka yi tawassuli da 'yan sanda, ka bar Allah. Ku duba yadda suke kwatanta abu. To misalin wannan na farko, raddin da za a yi ma wannan maganan, ɗan sanda asali an yi shi ne don security, an naɗa shi ne menene, an ɗauke shi aiki ne don menene, don security. In ka kira shi, ka kira shi don ya zo ya yi aikinsa ne. Shi kuma shehi wa ya naɗa shi cewa shi maganin ɓarawo ne? In ka kira shi, shi maganin ɗan fashi ne. Sannan da ka kira shi ina yake, ya zo? Ɗan sanda da ka kira shi ka gan shi physically, physically ga shi nan ka gan shi, kuma ya zo ka gan shi ɗin. To shi wancan wa ya naɗa shi cewa shi security ka ne in ka kira shi? Sannan yana zuwa ɗin? Ai bai zuwa. To shi wa ya bashin, wa ya naɗa shi? To sannan 'yan sanda suna da yawa, shi wannan shi kaɗai ne, na nan zai kira shi, na wata ƙasa za ta kira shi, na can ƙasa zai kira shi. Amma 'yan sanda wanda na can ƙasan za su kira 'yan sandan can ƙasan ne.
Amma wannan shi guda ɗaya ne. Eh? Yanzu idan wani abu ya tashi, misali a nan Kaduna, in kana ta Kawo, 'yan sandan Kawo ne za su zo. In kana ta Rigasa, 'yan sandan Rigasa ne. In kana Rigacikun, 'yan sandan Rigacikun ne. Amma nan shi kaɗai ne za a kira shehin a duk Kaduna, sannan a duk Najeriya ya fara zuwa mawa, an ce kuma shi kaɗai ne. To kaga irin waɗannan abubuwan duka yanda ake damalmala ƙwaƙwalen mabiya kawai a yi ta ruɗinsu. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ce walau annan nasa, da lallai mutane, alimu, sun san ma asharna ilaihi, abinda muka yi nuni zuwa gare shi a can baya, wa ma awdahnahu, da abinda muka bayyana shi a can baya na alaƙar muridai da shehunai, min haƙiƙati shaikhi fil fikri sufi, irin matsayin da aka ba wa shaihi da matsayinsa ga muridai a aƙida na sufiya, mastaghrabu, da ba a yi mamaki ba da ba za ka yi mamaki don sun nemi tawassuli da shehi ba. Mastaghrabu qasa'id tawassuli allati tatfahu biha turuq sufiya, da ba a yi mamakin manufofinsu na yin tawassuli da shehunansu ba a ita ɗariƙa ta sufanci. Walikulli tariqin silsilatu mashayikhin, yawa kowace ɗariƙa tana da jerin gwanon shehunanta. Walahum tawassulatun bi kulli shaykhin minhum, suna neman tawassuli kuma da kowane shehi sai an faɗe shi. Albarkacin shehi wane, albarkacin shehi shehi wane, albarkacin shehi wane wane, kowa sai an faɗe shi. Wa adatan ma takunu hadhihi alqasidatu maktubatan, wani sai in tawassuli fa, irin kalmomin da za ka yi na tawassulin in wani abu ya same ka, suna rera su a waƙe ne, su rubuta musu shi a rubuce a baitoci, su haddace su a baitoci. So idan mutum kawai ya ga wani abu sai ya fara rera baitocin kawai. Maktubatun hasabat tasalsuli tarihi, kuma sunayensu ɗin a rubuce ne gwargwadon yadda tarihi. Shehin da ya fara kafa ɗariƙan a ƙarni na kaza shi za a fara gabatarwa, sai wanda yake biye da shi ya karɓa masa, ya karɓa masa, har a zo wanda yake ƙarni na yanzu. Wa min amthilati hadhihi alqasaid, daga cikin misalan waɗannan ƙasidun akwai wata ƙasida rubutacciya mai suna qasidatu tawassuli bisadatil khallutiya, tawassuli da shugabannin ɗariƙa ta khallutiya. Ya ƙulu mu'allifuha, ga abinda mawallafin wannan ƙasidar ya ce, shine Mahmud Afandi Auni. Mahmud Afandi Auni, za ka ji waɗannan sunayen ima ko na Indiya haka ko na Pakistan, da yake sunayensu kusan ɗaya ne. Bari ku ji yadda Allah ake roƙa amma aka yi tawassuli da shehunai. Ya ce bismil ilahi wa hamdihi istiftahuna. Bismil ilahi wa hamdihi istiftahuna, idh bismihi sami samat arwahuna, wa binuri mishkatil wujudi wa sirrihi insanu ainil kulli taha nabiyuna, mutawassilina bi ahli silsilati tariqi alkhallutiyi, iqbal ko kuma iqbal ya mujiba du'aina bi amini sirril wahyi Jibril alladhi sirru tariqati min alaki talaqana. Yace bismil ilahi, da sunan abun halitta, da sunan Allah, wa hamdihi, da gode masa, a istiftahuna, da shi muke fara buɗe addu'armu. Idh bi ismihi, domin buɗewa da sunan Allah assami mafi ɗaukaka, samat arwahuna, yakan sa rayukanmu suke da daraja. Sannan muna neman kuma, sannan bayan sunan Allah, wa bi nuri mishkatin, Muna neman biyan buƙata da hasken fitilan nan. Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah. Hakanan da hasken wata fitila, alfitil alwujudi, dawwamammiyar fitilan nan, samammiyan nan, wa sirrihi, da sirrin wannan fitilan. Wacce ce wannan fitilan? Ya ce ba fitilan kwai ba ne ko na gulob, a ai insanun ne, wani mutum ake nufi da fitilan. Ainun mutum ne mai zaman, shine wato duk kowa da kowa. Waye wannan mutum? Shine Taha, wato Annabi Muhammadu, shi ana kiran shi Taha, shine Taha nabiyuna. Mutawassilina, muna neman tawassuli bi ahli silsilati tariq, da mutanen da asalin suka kirkiro wannan ɗariƙan mutakhallutiya, daga na farko har na biyu har na uku har kaza har kaza har kaza, haka suke kiransu in chain. Bi ahli silsilati, domin silsila ita ce sarƙa, to inda sarƙa take shine bi ahli silsilati tariqil khallutiyyi. Kun gani, wanda suka kafa ɗariƙan mutakhallutiya. Iqbal, ka karɓa mana, ka amsa mana, ya mujiba du'a'ina, ya mai amsa addu'ar mu. Allah suka roƙa ya amsa, amma sun yi tawassuli da dukkan shehunansu, sai da suka kira sunayensu. Allah albarkaci waɗannan sunayen da muka kira, ka amsa mana addu'ar mu. Bi amini sirril wahayi Jibril ladhi. Kun ga ya ce da amintaccen bawanka nan wanda kake bashi sirrin wahayinka, sirrin saƙonka. Wane ne Allah yake bawa saƙo zuwa annabawa? Shine Jibril. Jibrilu ladhi sirru tariqati min alaka talaqana. Wato haka nan ma suna tawassuli da Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu, wanda shine wanda Allah ya bashi sirrin ɗariƙa, sirrin ɗariƙa shi kuma ya kawo ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suke cewa ai ɗariƙa ita ce salati ga Annabi ne kawai da zikiri da hailala da tasbihi. Me a cikin ɗariƙa? Salati ga Annabi da zikiri da hailala. Ko ba haka suke cewa ba? Yawa, salatin Annabi. To shi yasa suka ce ɗariƙar ma ita kanta Allah ne ba Jibrilu ita a sirrance, ya kawo Annabi ita a sirrance, shi kuma Annabi ya yi fasin ɗinta ga Sayidina wa? Ga Sayidina Ali. Ga Sayidina Ali. Ya ce sirru tariƙati, Jibrilu shine wanda ya kawo sirri na ɗariƙa, min alaka talakana, daga saman ka Jibrilu aka kawo, aka karɓo, talakana muka karɓo ɗariƙa, aka karɓo ta. Bil Mustafa, wanda ka kawo ta ka damƙa ta gawa. Haka nan muna neman tawassuli bil Mustafa al-Hadi al-Bashir Muhammadin man ja'a bi shar'i sharifi wa a'lana, wanda ya zo mana da shari'a wato ta musulunci, shari'a mai daraja, wa a'lana kuma ya bayyana ta. Sannan kuma waye bayan Annabi? Muna tawassuli bi imami ahlil qurbi sihiril Mustafa, muna tawassuli da wani imam ahalul qurbi mafi kusanci zuwa ga Annabi, sihirul Mustafa kuma abin nan sirikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye sirikin Annabi? Sayyidina Ali. Baharil kamali, tekun kamala, abil ma'ali aliyina, aliyina shine aliyunmu, aliyunmu. Bil murtaqa, haka nan muna tawassuli da murtaqa wanda ya biyo shi a daraja, shine Alhassan taqiyyi al-Basri man haza shari'ata wa tariqata shaykhina. Haka nan muna bayan Sayyidina Ali muna tawassuli da Sayyidina Hassan attaqiyin nan mai tsoron Allah, albasari man haza shari'ata, wanda yake da ilimin shari'a kuma yake da ilimin tariqa, kuma shine shaihinmu, shi ma shaihinmu ne, Sayyidina Hassan kenan.
Wa bi habibil ajami murshidu asrihi, hakanan da habibinmu, masoyinmu, al'ajamiyu, wato malamin su kenan na ɗariƙar da ya ƙirƙiro musu khallutiya ɗin. Shi kuma al'ajamiyu ba balarabe ba ne. Murshidu asrihi, wanda yake shiryar da al'umman zamaninsa. Shamsul ma'arifi, wato shine rana, hasken rana, wato ilimin shi tamken fitowa hasken rana ne, yana fitowa duk ilimin kowa ya dishe. Wal awarifi walisina. To ku duba can ɗin, da farkowa suka fara roƙa a addu'ar Allah shine bismil ilahi wa hamdihi istaftahna, istiftahuna. Kun ga sun fara kiran Allah. Sai wa bi nuril mishkatil wujudi wa sirrihi insanu ainil kulli taha nabiyuna. Da suka yi ta suka roƙi Allah, sai suka yi tawassuli da manzon Allah, sannan kuma sai suka yi tawassuli da shehunan ita ɗariƙan khallutiya ɗin. Sannan suka zo suka biyo da Jibrilu. Saƙon in ya fito daga Allah ya biyo ta annabi, ya gangaro ta shehunan ɗariƙa, ya biyo ta hanyar Jibrilu. Sannan ya biyo ta Sayidina Ali, ta Sayidina Ali. Sannan ya biyo ta ɗansa Alhassan. Sannan daga baya ya biyo ta shehunsu da suke tare da shi yanzu. Kun ga yadda suke tawassuli da su in chain, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Daga annabi sai da wa suka yi tawassuli cikin sahabai? Na'am, Sayyidina Ali. Kun ji an ambaci Sayyidina Abubakar? Kun ji an ambaci Sayyidina Umar? Kun ji an ambaci Sayyidina Uthman? To su ma shi a haka suke. Duk abin da za su yi ba sa sa Sayyidina Abubakar da Umar da Usman. Daga Sayyidina Ali suke ɗauka. Domin ɗariƙar ma suna cewa annabi a can bayan da muka karanta, Sayyidina Ali ya sirranta wa ɗariƙan kawai banda sauran sahabai. Mu kuma mun san a daraja na sahabai, daga annabi sallallahu alaihi wasallam sai wa? Daga Abubakar sai wa? Sai wa? Sayyidina Uthman. Domin ko Ƙur'ani ma da ya tashi ranking ɗin misali mutanen kirki, sai ce fa'ula'ika ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina. Su waye, wani rank ne bayan annabawa? Wasu siddiqina. Sayyidina Abubakar siddiqu ne. Banda annabawa gaba ɗaya babu wanda kai Sayyidina Abubakar a doron ƙasa. Shine manzo Allah sallallahu alaihi ce da za a auna imanin Sayyidina Abubakar a scale, a ɗauko na dukkan musulmin duniya a scale banda annabawa, sai na Abubakar ya me? Sai ya rinjaya. Fa'ula'ika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina suwa ash-shuhada. Sayyidina Umar da Sayyidina Usman shahada suka yi. Kashe Sayyidina Umar aka yi a masallaci. Sayyidina Usman shi ma kashe shi aka yi, ‘yan tawaye, ‘yan fito na fito da gwamnati suka kashe shi. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye akan dutsen Uhud. Da dutsen Uhud ya girgiza, ya ce uskun, ya ce ishuru, fa inna ma alaika nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ko ba haka annabi ya ce ba? Ya ce ka natsu kai dutsen Uhudu. Yana girgiza da annabi ya hau kai da su, Sayyidina Abubakar da Usman da Ali da Umar. Sai annabi ya ce kai ka natsu ya kai wannan dutsen, wanda suke kanka daga annabi ne sai siddiqi sai shahidai, sai shahidai. To idan kana lura da jerin Shi'a da yadda suka jero imams nasu, sun yi excluding Umar, Abubakar, sun cire Uthman, sun cire Umar, ba ma abokan gaba irinsu. Su ma sufiyan, sufayen da suka tashi, da Jibrilu ya kawo ɗariƙar yadda suke cewa sai ya ba annabi, annabi kuma ya sirranta wa Sayidina Ali. Shi yasa a komai nasu zaka ji babu Abubakar a ciki, babu Sayidina Umar, babu Sayidina Uthman. Ina fata an gane ko? Bari mu ƙarasa waɗannan layin guda huɗu. Wa naktafi bi hadha al-qadri min al-qasida.
Malamin Mahmud Almaraki bi mawallafin wannan littafin ya ce bari kawai mu taƙaitu da waɗannan 'yan ƙasidun da muka kawo, ba sai an kawo sauran ba. Wa bi hadhal mithal, ya ce idan muka ɗauki wannan misali na aƙidun nan, wannan ƙasidun waƙen nan, muka bi su ɗaya bayan ɗaya, bi hadhal mithal haythu yakadu la yakhlu tariqun min qasa'idi tawassul. Duka wata ɗariƙa da ka sani tana da waƙoƙinta da take tawassuli in sun tashi roƙon Allah da su, sai sun haɗa da shehunansu. Wa hakaza tasalsala alqasidatu ma'a mashayikh tariqati wahidan ba'da al-akhar. Yace idan ka lura da baitukan nan da muka karanta, kasidun, zaka samu sai da suka ambaci shehunansu ɗaya bayan ɗaya, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Wa kullum minhum yulaqabu bi atayibal manasib wal maqamat. Kowannensu sai kaga an yabe shi, an faɗi matsayin shi sosai. Kun ga da aka tashi faɗan Annabi sai aka ce nurul mishkati, mishkatil wujudi, wa sirru insani ainil kulli, Taha Muhammadu. Ku duba, shi kuma sai Jibrilu fa aka ce sirru ɗariƙati kenan. Da aka tashi shi kuma a Imamu Ali fa sai aka ce baharul kamali. Shi kuma Sayidina Hassan fa attaqiyul Basri haza shari'ata wa tariqata. Sai shehin su fa shamsul ma'arifi wal awarifi walisuna. Kowanne sai an yaba masa. Wala yakhfa anna tawassula bada'a billah. Yace in ka lura sun fara tawassulin sai da suka ambaci Allah, thumma bi Jibrilu alladhi yu'addunahu awwala man talaqqana tariqa. Sai suka bayan sun ambaci Allah sai suka kawo mala'ika Jibrilu da suke gani shine farkon da Allah ya laƙana wa ɗariƙa, ya bashi ɗariƙa, shi kuma ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai Jibrilu ne farko Allah ya bawa ɗariƙa khallutiya ɗin an Rabbil Izzati, daga wajen Rabbul Izzati ya karɓo ta. Shi kuma Jibril da ya karɓo ta daga Allah fa, thumma naqalaha ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai yayi passing ɗinta ya miƙa ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kama nulahizu wasfa Aliyin, haka na in muka lura za mu ga irin yanda suka ba wa Sayyidina Ali sifa bi annahu imamu ahlil qurbi, shine imam mafi kusanci ga Annabi. Tunda shine mafi kusanci ga Annabi, so Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya bawa ɗariƙa baharul kamali. Wa tab'an la yakhfa ighfaluhu alqasidata. Yace ku lura da kyau, kasidun duka gaba ɗaya sai suka mance da wa Abubakar wa Umar wa Uthman. Wa Usman ne ya dace ya ce wa Uthman, wa Uthman ne. Kasidan kawai sai suka abandoning Sayyidina. Ku rubuta wajen Aliyu ɗina, ku rubuta Uthman. Shine ridwanullahi alaihim, Allah ubangi yadda da su gaba ɗayansu. To wannan shine abun da ya sauƙaƙa a yau. Da izinin Allah sati mai zuwa za mu karanta matsayin ziyartan kabarurrukan shaihunai, matsayin kabari na shaihunansu, da yadda yake da tasiri a tsakaninsu, da yadda ake hawa jirgi a yanka tiket, a yi visa, a yi tafiya don ziyartar kabarin shehi a wani ƙasa a dawo, a kwana a wajen yadda ake kwana jikin Ka'aba. Za mu zo wannan da izinin Allah. Da fatan Allah Ubangiji ya mana albarka, ya karɓa mana, ya tsare mu, ya kare mana wanda suka fada ciki wannan al'amarin. Allah Ubangiji ya tsamo su, ya dawo da su tafarki madaidaici, ya dawo da su kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tauhidi da kadaita Allah subhanahu wataala. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alai. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.